Dakarun sojoji na ci gaba da ƙoƙarin ganin an samu tsaro a jihar Zamfara, wadda ke fama da matsalar 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Sojojin sama na rundunar Operation Fansan Yamma sun kai ɗauki bayan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane masu yawa a wasu ƙauyuka. Ruwan wutan da jiragen sojojin saman suka yi wa 'yan bindigan ya tilasta musu tserewa domin tsira da rayukansu. Dakarun sojojin sama na rundunar Operation Fansan Yamma sun ragargaji 'yan bindiga ne a jihar Zamfara. Sannan jiragen sama na rundunar sojojin sun tilasta wa 'yan bindiga sako mutum 70 da suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Majiyoyi sun tabbatar da aukuwar lamarin a ranar Asabar 30 ga watan Agusta. Sun bayyana cewa 'yan bindiga sama da 150 ɗauke da makamai ne suka ɗauke mutanen a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Bukkuyum a ranar Alhamis. Majiyoyin sun bayyana cewa 'yan bindiga ɗauke da manyan makaman sun yi ƙoƙarin tserewa da mutanen bayan sun nemi maƙudan kuɗin fansa, amma dakarun sojoji sun hanzarta tura jiragen sama zuwa yankin. Lokacin da 'yan bindiga suka hangi jiragen sojojin sama, sai suka rikice, sai suka saki mutanen a cikin dazuka suka yi kuma ƙoƙarin guduwa da baburansu. Mata shida sun samu nasarar tserewa a wannan ranar. Majiyoyin sun ƙara da cewa hare-haren bama-bamai da aka ci gaba da kaiwa a yankin daga baya sun tilasta wa 'yan bindiga su saki dukkan mutanen da suke tsare da su. Idan ba a manta ba dai, a makon da ya gabata dakarun sojoji sun kai mummunan farmaki a maɓoyar 'yan bindiga da ke cikin dajin Gayado, inda aka kashe fiye da mayaƙa 100, a ciki har da wasu manyan kwamandojin na 'yan bindiga.